Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su.
Tun bayan dawowa hutu da aka yi daga cikin shirin Labarina, Malam Aminu Saira ya saki wani episode na shirin Labarina wanda masoya da kuma mabiya shirin suka yi Allah wadai da wasu ɗabi'u da halaye da fitaccen daraktan ya shigo da su a cikin shirin. Sanin kowa ne cewa soyayya tana faruwa kuma ana son mutum a bisa dalilai da dama, musamman ma a wannan zamani akan so mutum saboda abun hannunsa. Sai dai kuma a cikin shirin Labarina, Malam Aminu Saira ya nuna yadda aka so wato Al'amin ba don kuɗinsa ba, ba don wani abun duniyarsa ba, sai don yanayin tsabar tausaya masa da aka yi. To amma tun lokacin da aka gina wato tubalin soyayyar, tun daga wannan lokaci ake ganin cewa Malam Aminu Saira ya yi wani abu da yake nuna wato ƙarancin amana tsakanin abokai. A zahirin gaskiya ba kowace ƙawa ce za ta zo ta nuna tana son mutumin da ya yi yunƙurin auren ƙawarta aka samu matsala ba, musamman ma saboda ƙawar ta ce ba ta son shi, ita kuma kai tsaye ta fito ta ce tana son shi za ta aure shi. Hakan yana iya jawo zargi a tsakanin ƙawancen nasu. Amma kuma a wannan karon Malam Aminu Saira ya nuna hakan kuma hakan ta faru. To sai dai kuma babban abin da ya ba wa masu kallon shirin Labarina ruɗani, ya ɗaure musu kai sannan kuma ya fusata su shine bayan bayyanar Al'amin a matsayin mutumin da yake da tarin dukiya, tun daga wannan lokaci matar tashi da ta so shi a saboda tana tausaya mishi bisa wani hali da ya shiga, sai ga shi ta daina son shi, tana neman ta juya baya a gare shi. Hakan ne dalilin da ya sa ya ba ta labarin dalilan da suka sanya ya tsara irin rayuwar da ya yi amfani da ita domin ya samu wadda za ta so shi tsakani da Allah. To sai dai kuma duk da haka matar tashi ta ƙi amincewa da shi har sai da ta kai shi ƙasa. Ma'ana sai da ta sanya zuciya ta ɗauke shi ya faɗi ranga-ranga aka kai shi zuwa gadon asibiti. Wasu suna ganin cewa idan har soyayya ce ta sa matar Al'amin ta so shi tun farko lokacin da ya shiga cikin yanayi na rashin wadda zai aura, haka kuma a yanzu ma ya kamata a ce ta ci gaba da son shi bayan ta ji dukkan labarin shi, domin ana ganin cewa labarin nashi ya fi ɗauke da abin tausayi fiye da abin da ya faru a gabanta ta gane wa idonta tsakanin shi da ƙawarta. Domin kuwa ba ƙaramin tausayi ne za ka ji a kan mutumin da ya rasa dukkan iyalansa ba, ya rasa matarsa da 'ya'yansa da dukkan sauran danginsa a cikin hatsarin mota a dare ɗaya. Wannan ba ƙaramin firgici ba ne ba, sannan kuma ba ƙaramin abu ba ne ba mutumin da ya dinga tsallake rijiya da baya a lokacin da mata suke neman su halaka shi saboda abin duniyarsa. Duka wannan dalilai ne da za su sa a tausaya wa mutum in dai har za a tausaya mishi ɗin domin kamar yadda aka nuna. Sai dai kuma yadda ta nuna mishi tausayi saboda ya ƙawarta ta ƙi shi, sai ga shi zuciyarta ta ƙeƙashe a kan yanayin da ya shiga wanda ya lunka na ƙawar tata, ta kuma kasa tausaya masa a wannan lokaci. A saboda haka wasu suke ganin cewa idan har wato daraktan shirin Labarina Malam Aminu Saira yana so ya gina wannan soyayyar a bisa jigon tausayi, to ya kamata a ce son da ta yi mishi a lokacin da ta ga yanayin da ya shiga bayan ƙawarta ta guje shi wato Jamila, ya kamata a ce ta lunka shi sau 15 ko sau 100 ma dangane da yanayin yadda ta samu labarin shi, yanayin halin da ya shiga da kuma kokanton da rayuwar shi ta shiga har ya sanya ya watsar da dukkan dukiya da kuma gata da jin daɗi da Allah ya bashi domin ya nemo mace ta gari. Sannan kuma abin da ya labarta mata ya nuna cewa shi mutum ne wanda yake neman macen da take mishi so tsakani da Allah. To idan har tana son shi saboda tana tausaya mishi, a wannan lokacin ya kamata a ce tausayin da take da kuma son da take mishi ya ƙara ninninkawa. To sai dai kuma a lokacin ta ƙara bijire mishi 100%. Duk da cewa dai daga bisani ta so ta dawo ta amince da shi, amma wasu suna iya cewa ta yi hakan ne ba don tana tausaya mishi ko kuma tana son shi ba. Ta yi haka ne saboda tana tsoron mahaifiyarta, domin ta yi wa mahaifiyarta alƙawarin cewa za ta ci gaba da zama da shi ko ma a yaya zo. Saboda haka wasu suna ganin cewa tausayin ma da ta nuna bai samu inganci da kuma sahihanci ba. Haka kuma bugu da ƙari Malam Aminu Saira ya yi amfani da wasu abubuwa a asibiti wanda mutane suke ganin cewa a matsayin shi na ƙwararren darakta bai kamata a ce ya yi wannan ba. A lokacin da za a yi wa Al'amin ƙarin ruwa a cikin asibiti, An nuna wata kanula a hannun shi, sai dai kuma kanular za mu ga cewa a jirge take. Kamar yadda wannan kanular ta zo a jirge, haka mutane suke ganin cewa idan har ana so a nuna wa mutane wannan sahihanci na cikin shirin Labarina, to ya kamata a ce lokacin da za a sa kanula an yi amfani da professionality wajen sanya ta, ta yadda masu kallo ba za su iya gane cewa kanular bogi ce ba. To sai dai kuma Malam Aminu Saira ya kasa magance wannan, a saboda haka wasu suke ganin cewa Malam Aminu Saira yana yin matuƙar yawo da hankalin masu bibiyar shirin Labarina. Saboda haka ya kamata ya inganta yanayin ƙwarewarsa a cikin shirin fim ɗin Labarina ɗin, domin ba don komai ba kuwa yana da kyau ya ci gaba da yin abubuwa da za su ja hankalin masu kallo tare da burge su da kuma tsuma musu zuciya kamar yadda ya yi a baya. Me ra'ayinku?